Tofa wata sabuwa yanzu yanzu shahararren mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Bello Turji, shugaban 'yan ta'adda na Najeriya. In dai ba ku manta ba, Bello Turji shugaban 'yan ta'adda ne wanda ya addabi arewacin Najeriya gabaki ɗayanta, musamman jihar Zamfara da kuma Sokoto. Wa'annan jihohi guda biyu lalle Bello Turji ya fi matsa musu. Idan ba ku manta ba kuma, a shekarun baya da suka wuce Bello Turji lalle ya sa yaransa sun sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Tun daga wannan lokacin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya zamo na hannun Bello Turji, ko da wani lokaci yakan yi mishi waƙoƙi zafafa. Wannan karan kuma ya mishi wata sabuwar waƙa wadda ya sawa Bello Turji ka gagari gwamnati, domin irin abubuwan da Bello Turji yake yi lalle kuwa in ba ya gagari gwamnati ba lalle da bai yi su ba. Tunda da dama jama'a da dama sun sha fitowa suna kira ga gwamnatin Najeriya lalle a kawo ƙarshen ta'addancin da yake faruwa. To amma da yake wasu suna samun kuɗi da wannan harka, har yanzu an kasa kawo ƙarshen ta'addanci. Kullum sai dai a dinga fitowa ana yaɗa labaran ƙarya, inda zaka ji cewar lalle an yi ma Bello Turji ɓanna ko kuma an kashe wani ɗan uwan Bello Turji. Su kuma mutane duk ba irin wannan labaran suke so su samu ba, sun fi son koda wani lokaci kawai su samu labarin cewar an kashe Bello Turji. Ko kwanan nan ma an fi samu wasu gidajen jaridu inda suka fito suna da cewar lalle an kashe Bello, an kashe ɗan ɗan Bello Turji. Sannan shi kanshi Bello Turji an mishi mummunan rauni, inda har ya fito yana kira ga 'yan uwan shi 'yan ta'adda su kawo mishi agaji. Bayan sun fito sun gama wa'annan faɗar labaran, babban malamin addini Sheikh Murtala Asada inda ya fito ya karyata wa'annan mutane, ya ce duk wannan labarin da wa'annan mutanen suka fito suna faɗa ƙarya ne kawai, farfaganda ne. Amma lalle ya tabbatar da cewar dai an kashe ɗan uwan Bello Turji, amma wancan maganganu na an kashe ɗan ɗan Bello Turji magana ƙarya ne. Bello Turji bai da wani ɗan da ya kai kimanin shekara 15 kamar da sojoji suke kira sun kashe ɗan ɗan shi wanda ya kai kimanin shekara 15, inda babban malamin addini ya ce shi kanshi Bello Turji gaba ɗaya shekarun shi na haihuwa ba su wuce shekaru 35 ba, babu wani ɗan da yake da shi wanda ya kai kimanin shekaru 15. Duk wannan magana da aka zo a faɗa aka faɗa kawai ƙarya ne. In dai magana na gaskiya ake so a yi shine kawai a kashe Bello Turji, shi ne sai a gaya ma talakawa cewar lalle an kashe Bello Turji, shi ne talakawa za su fito su yarda da duk abin da aka faɗa. Amma irin wannan labarin ƙarya da ake yaɗa ba gaskiya ba ne ba. Shi dai Sheikh Murtala Asada babban malamin addini ne, ko da wani lokaci kuma ya sha fitowa ya tsage gaskiya, inda yake gaya ma gwamnati gaskiya, sannan kuma ya kira 'yan ta'adda ya gaya musu gaskiya, ya sha yi musu wa'azi. Amma da shi babban malamin addini bai cika zuwa daji ba kamar yadda sauran manyan malamai suke zuwa daji suna musu wa'azi. Kaga shi Sheikh Gumi yakan shiga har cikin dajin Zamfara ne ko dajin Katsina ko dajin Birnin Gwari, inda yake bin 'yan ta'adda ɗaya bayan ɗaya, yana bin su yana musu wa'azi, lalle su tsoron Allah su aje wa'annan makamai su tuba, in ba haka nan ba in kuma suka mutu a wannan hali za fa su shiga wuta. Duk da dai shi babban malamin addini lalle ana tunanin shi mutumin Sokoto ne, amma kuma lalle yana yin bakin ƙoƙarin shi ya ga ya sulhunta tsakanin gwamnati da 'yan ta'adda. Amma dai gwamnati irin wannan kira da Sheikh Gumi yake, mafi yawanci ita gwamnatin Najeriya ba ta son shi, domin ko a kwanakin baya DSS sun gayyaci Sheikh Gumi inda suka ce babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, don haka daina shiga tsakanin harkar da ba nashi ba. Wannan kiraye-kiraye da yake bai dace ba, in kuma ya ci gaba da lalle za su ɗauki mummunan mataki akan shi. Dalilin da sha Sheikh Gumi kwata-kwata ma yanzu ba ku jin yana magana akan 'yan ta'adda. Yanzu malamin da ya gaji Sheikh Gumi shine Asadus Sunna, inda ko da lokaci yakan fito shi ma ya kira ga 'yan ta'addan nan su aje makamai. Kuma ko a kwanakin nan ya shiga Birnin Gwari shi wannan babban malami Sheikh Asadus Sunna, inda ya yi sulhu da 'yan bindiga har aka saki mutanen da dama. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Tabbas Yahudawa sun fara cin nasara akan wannan rikici na Najeriya da Nijar, faɗa tsakanin gwamnatoci guda biyu, Najeriya da Nijar, amma daga ƙarshe Rara ya ɗauki faɗan yara taya tare da muƙarrabansa, ta inda ya yi cin fiska da maganganu marasa daɗi ga gwamnatin Nijar. Inda al'ummar ƙasar Nijar sun fito sun mai da martani tare da fushi da nuna cewa za su iya ba da ransu fansa akan ƙasarsu. Wanda a dalilin haka a yau kun kalli wayannan faifan bidiyo suna yawo na wannan bawan Allah mai suna Ɗan Malam. Sun tare shi a ƙasar Libya sun masa duka a dalilin ya hau waƙoƙin tare da wayansu furuci da ya yi akan gwamnatin Nijar ɗin da jaddadawa cewa Rara ma zai iya sayan ƙasar Nijar.
Wanda sun tare shi bayan sallah a zahar sun masa duka, da ƙyar ya samu ya sha kwadar mun tsira, tare da gudumawan wa'yansu al'umma da suke wurin, har suna furtawa cewa sai sun kashe shi. Ya fito ya yi faifan bidiyo yana cewa shi ma ba zai haƙura ba, sannan al'ummarsa da suke Najeriya za su ɗauki mataki a kan 'yan Nijar. Amsar shine a nan, a dalilin wannan rikici ya fara haifar da faɗa tsakanin musulmai da musulmai. Amsar shine wannan rikici daga gani ka gan shi a masallaci ne. Kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mu gaba ɗaya. Amma duk mun kawar da kai akan wannan, mun zaɓi mu yaƙi junanmu. To mu sani, duk wanda ya kashe rai ba zai taɓa wucewa a haka ba a gaban Allah. Allah sai ya maka hisabi kan wanda ka kashe. Saboda haka duk abin da za ka yi a duniya ka riga tunanin lahirarka. Ba ma goyon bayan abubuwa da ya yi wa ƙasarku, kuma ba ma tare da shi akan haka, tare da dukkan al'ummar da suke yi cin fiska ga ƙasar Nijar, kuma haka zalika ba ma jin daɗin al'ummar ku da suke cin fiska ga ƙasar Najeriya. Ya kamata idan za a yi, a yi wa waɗanda suka yi, musamman shi Rara tare da mukarrabansa. Amsar shine a nan, ina kira ga al'ummar Najeriya, ina neman alfarma kuma ina jawo mana hankali da kar mu ɗauki mataki a hannunmu na cewa mu ma za mu daki 'yan Nijar da ke Najeriya. Mu ma muna da 'yan uwanmu a Nijar, 'yan Najeriya. Saboda haka muna kira ga manya-manyan ƙasar Nijar da su yi kira ga mutanensu, musamman waɗanda suke Libya, domin sun fi 'yan Najeriya yawa a Libya, da a zauna lafiya, sannan kuma a ja musu hankali, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sannan mutanenmu da ke can da kuma nan, da Allah mu ma mu kiyaye harshenmu. Zaman lafiya shine burinmu, ba tashin hankali ba. Kar mu bari 'yan siyasa da Yahudawa su ci nasara a kanmu. Assalamu alaikum.
A matsayinmu na matsakaitar dattawan Arewa kuma 'ya'yan jam'iyyar APC, don girman Allah, don Allah, don Annabi, ina kira ga 'yan uwanmu, abokan arzika da masoya arewacin Najeriya, 'yan ƙasar Nijar, don Allah, don Annabi, a matsayinmu na dattawan Arewa, da ka yau wannan tsagaita wutar ta dakata, tunda wannan yaron Dauda Kahutu Rara ya kamata ka tausaya tsuleliya irin yacca wannan ya sa tsuleliya tana rawa, wannan ya sa tsuleliya ya biyo ta da gudu, wannan ya mata waƙa. Ya kamata ka fito kai kishin uwarka. In ba za ka yi kishin mahaifiyarka ba, mu a matsayin mu na dattawan Arewa, billahi lazi Dauda Kahutu, dole mu kai ka makarantar yaƙi da jahilci. Wannan abin ya dame mu haka. Ka mai da mahaifiyarka tamkar shago, kowa ya shiga ya ce bara ya zo ya ci mata mutunci. Wani irin mutum ne kai? Ba za ka yi kishin mahaifiyarka ba, ba za ka yi kishin iyayenka ba, saboda kuɗayin abin duniya. To ƴan uwanmu ƴan ƙasar Nijar, a matsayin mu na dattawan Arewa, da ta yau wannan wuta ta tsagaita, muna yaba shugaban ƙasa Tchiani, kai kokarta wannan aiki da ka kawo wa ƙasar Nijar, ka ci gaba aikace-aikace da kake mata babu dare ba rana. Tabbas Tchiani, 'yan Nijar suna ƙaunarka. A nan kuma muke yaba mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, wannan aikace-aikace da kake wa jihar Kano na alkhairi babu dare babu rana, a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar APC, billahi lazi ba wanda ya isa mai hana mu me yaba ma. Ba a taba gwamna irin wannan a jihar Kano ba. Lokacin mu da shi wannan dan jaridar Jafar Jafar ka fito kana maganganu. Lokacin mu me ya ba ma yi? Mata muka rinka ba addina, muka rinka ba su abu kawo shi na wankin mota, su je titi su wanke mota. Amma yau mai girma gwamna ya gwangwaje matan jihar Kano mace kusan 7,000 da harkar kiwon dabbobi. Kuma aka zo aka ce za a ƙara yi wannan empowerment na kiwon dabbobi da shanu, za a ƙara yi, za a yi kusan sau biyar ko sau bakwai. Jafar Jafar, ya kamata ka rinka tace labari kan ka faɗa. Wannan Sunusi Baturen kana tare da shi, sai ka kirawo shi. Mai girma Sunusi Bature, kwana biyu ba a san mun wani abun, sai ya haɗa ka da kwamishinan yaɗa labarai. Amma dan ba a san ma wani abun, Jafar Jafar, ka daina sakan mana rahoton ƙarya, ka rinka sakan mana ingantaccen da rahoto. Da mun ɗauka kuna kishin Arewa, kuna kishin mutane, amma yau sai burinka mai girma gwamnan jihar Kano samu feluwa.
Kai hukka wallafa, har yau ba mu faɗi ba, mu ci ka faɗi alkhairin mai girma gwamna ba. Ba za mu yarda da irin wannan abun ba. Kai koyi da Bulama Makarfi, irin abin da Bulama Makarfi yake na alkhairi, kai koyi da shi mana. Muna ƙara hakurkurtar da 'yan uwanmu 'yan Nijar. Mai girma Cani, ci gaba da aiki a ƙasar Nijar. Billahi lazi kana kishin Nijar, kana kishin arewacin Najeriya. Muna kira ga mahaddata Alkur'ani, malamai, don girman Allah kar ku ɗora mu hannun 'yan sari. Ku yi wa Allah, ku yi wa Muhammadu Rasulullahi, ku kwato mu daga hannun kuraye. Ana son a yi amfani da malamai da mahaddata Alkur'ani, a ɗebo ku a kai ku Abuja, daga Abuja a ɗebo ku a kai ku Kaduna, da zuwan wai za a haɗa kai na malamai. Dan Allah dan Annabi, haka kuka yi mana wancan lokacin, kuka ce mu yi musulun musulun. Billahi lazi yau gashi gwara Kirista da musulun, gwara mu yi Kirista da musulun mu haɗa. Yau gashi musulun musulun su ne mana duka na jiki. Billahi lazi malamai da gudunmuwarku, ku ne kuka ɗora mu akan keken bera. Dan Allah dan Annabi, ina su Shak Balalau, ina su Karibu, ina su Shak Malam Dahiru Bauchi? Dan Allah kar ku ƙara ɗora mu a hannun 'yan sari, kar ku ce mai musulun musulun, ku fito ku kishin arewa. Billahi lazi talakan arewa yana cikin wani hali. Mu dattawan arewa mu muke kuka akan talakan arewa. Malaman na fa kuna zuwa a saka muku AC ta tsaye, sai ku rinka sirin Buhari, maganganun ma da bai kamata ku yi ba sai ku rinka yi. Maimakon ku gaya shugaban kasa gaskiya, sai ku rinka gaya mai talakan arewa yana jin daɗi. Dan Allah malaman nan, ku fito ku kare kima da daraja ta Alkur'ani, kar ku kare miƙa mu hannun 'yan baranda, hannun 'yan sari. Mai girma gwamna, ci gaba da ba mata jari, ci gaba da ba mata kiwon dabbobi da kiwon shanu. Muna yaba ma, muna bayan ka 100%. Mu lokacin mu ai addina muka raba wa mata, muka kai su titi da famfon kawash. Amma yau mai girma gwamna yana kishin matan jihar Kano, ya ba su kiwon dabbobi kuma za a ƙare musu. Sunusi Bature, dole biya ba ma mu jinjina ma, ka ci gaba da kare kima da daraja ta gwamnan jihar Kano. Muna ƙara yaba da girma kwamishinan yaɗa labarai, hakika jajirtacce da kai, dan halak da kai, kana kare mutunci da daraja ta gwamnatin jihar Kano. Muna ƙara gaya Jafar Jafar, ka rinka tabbatar da labari kan ka saki, ka daina magana in ba a rinka sama wani abun ba. Ni ka kira wani tun da muna waya da kai, ni kuma in nemi Sunusi Bature a rinka yakata ma wani abun. Bambancin gwamnatin Abba Kabir Yusuf da ta Audu Ganduje, wannan gwamnatin ba ta rashawa ba ce ba. Wancan gwamnatin kuwa da za a yi magana za mu ce Jafar Jafar zo mu tsanka ma wani abun. Mai girma gwamna, aikin da kake yi, billahi lazi mu 'ya'yan jam'iyyar APC har muke shekara 8 ba mai kaso 1 cikin kaso 8 da kai wannan a wannan gwamnatin ba. Mu dai ba mu da ɗiban kayan jama'a da babakere, dole ne ba ma mu jinjina ma. Dauda Kahutu, dan Allah ka fito ka kare kima da daraja ta mahaifiyarka, a daina aibanta ta. Wallahi za mu kai ka makarantar Baban Ladi, makarantar yaƙi da jahilci. Da dukkan alamu da aka kawo ka jihar Kano, wallahi baka je makarantar allo ba, ka yi gudun makaranta. Maimakon ka zo ka yi dubale ka zo makarantar allo, sai ka je kai gudun makaranta. Don wannan abin da kake, da ka je makarantar allo ba za ka bari a rinka kasa mahaifiyarka a titi ba. Kowa ya fito ya zaga. Yan Nijar, ku yi haƙuri, a matsayin mu na dattawan arewa za mu riƙe shi ko ya ki ko ya so, wallahi sai mun kai shi makarantar yaƙi da jahilci. Assalamu alaikum.